Ya jama'atul musulmi, muna godiya Allah da ya raya mu zuwa wannan rana don ci gaba da tafsir. Yau muna 25 ga watan tara, shekara musulunci ta 1447, daidai da 13 ne ko 14 muka manci, 14 ne ko ga watan uku na miladiya, haihuwa Annabi Isa, shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu cikin sura mai magana kan ƙungiyoyin kafare, hakan ne ko Ahzab? Ina ne? Da ha ne ko? Oh, mun fara ko? Mun fara su ko za mu kama? To yau za a fara ko? Haka. To na'am. Na'am. To bije malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Sai mun gama sura ce ma. Ahzab ma gama ko? Ba ni ko? Kai na tuna karatun unguwar mai ciki na nufa can. Haka aka yi, ko yi hankuri. Allah ina zuwa. Na unguwar mai ciki na nufa. Haka nan ne. To na'am. Yawwa, to na gani. To sura mai suna Suratul Dukhan Makiya, hayaki, hayaki wannan dai to yanayi hayaki iri-iri ne ko ba haka ba? Yawwa, za ga wani baƙin ƙirin, wani fari, wani mai kauri. To an dai ce mata sura hayaki. To za mu ji a cikinta kowace sura ana danganta ta da abin da aka faɗi a cikinta. Makiya ce, ma'ana nasba ce zuwa ga Makka, an sauka da ita a Makka. An ce makiya kamin hijira, ko da ba cikin garin Makka ba ne. An ce madaniya bayan hijira, ko da ba cikin garin Madina ba ne. Hiya sittu aw sab'u aw tis'u wa khamsuna aya, tana da aya 59 ko da bakwai ko da shida. Wa mawri'a har isa kuma babban abin da take karantarwa al'inzaru, gargaɗi, bi huquqil masa'ib, da aukuwan masibu. Allah kyauta. Masa'ib jam'u musibatun bi sababil isyani, sababiyan sabo. Mun gane ko? Sababiyan sabo, masibu su auku iri-iri, kashe-kashen kai da dai sauran wasu abubuwa na rashin jin daɗi saboda sababin Allah. Wannan kuma magana ce hili, haka muke jin kullum malamai suna tabbatar da mu. Ƙur'anin ma ya faɗi duk musibar take samu mu saboda abin da hannunmu ta aikata ne. Muna son zaman lafiya, to lalle ne mu dawo ma Allah, Ƙur'ani da hadisi, mai kuma aiki da su. Za a samu zaman lafiya ce, ba sai an ta waman kai jami'an tsaro ba. Lafiya da Allah zai kame hannun kowa a zalimi, zai kame hannun shi. A shi ne ke cewa minan nasi, shi wannan saɓan daga mutane. Yanda ba an so ƙira'atuwa karanta ta lailatul juma'a, daren juma'a. Muna fata an gane, an so ka karanta ta daren juma'a, ran Alhamis kenan, ko ba haka ba? Eh, ran Alhamis, ko za ka bari sai can an yi sallar can wancan daren, ran Alhamis kenan. Li hadisin fi zalika, saboda hadisin da ya zo a kan wannan, a karanta ta ranar juma'a, daren juma'a, bai juma'a. To yau haka ne. Bismillah Rahman rahim, da suna Allah mai rahama mai jin kai. Hamim. Allahu a'lamu, Allah shine mafi sani. Mun gane ko? Eh.
Mafi sani bi muradihi bihi, ga manufarshi da wannan harfa ha mim ko? Iyakakka nan shine Ahlus sunna suka tsare. Kar kai ta fama cewa kai sai ka gano me Allah ke nufi, inda tura ka ce abbreviation ko? Ka ce an sa MMM, sai ka ce kawai sai ka gano, ba kai ka rubuta ba, ba ka san yadda aka ba, da ka gani sai ka ce kawai sai ka gano. Ai ka ja ma kanka aiki, wa ake nihi nan? Wal kitab, ina rantsuwa da littafin Alqur'ani almubin, mai yin bayani, muzhirul halali min al haram, mai bayyana halak daga haram, yana tantancewa. Allah ce inna mu anzalnahu, mun saukar da shi, fi lailatin mubarakatin, a wani dare mai albarka. An fahimta ko? Wani dare mai albarka shi da ake cewa daren Lailatul Qadr, wanda ake cikin neman shi a halin yanzu. Aka rihe don kowa ya dage. Mun fahimta ko? Hiya Lailatul Qadr, shine dare mai daraja, ay asharaf, dare madau mai ɗaukaka. An Katada ta, an karɓo hadisi daga Katada, annahu qala, ya ce nuzulat suhufi Ibrahima, an saukar da takaddun Annabi Ibrahim. Ga shi ana cewa suhufi Ibrahim wa Musa ko? An saukar da su fi awwal lailatin, farkon dare, min Ramalan, daga Ramalan, farkon daren Ramalan. Yaushe kenan? Yau an ga wata, ko ba haka ba? Gobe za a ce ɗaya, ai daren farko kenan ko? To aka saukar da suhufi Ibrahim. Muna ganewa ko? Wa Taurat, an saukar da Taurat li sitti layalin, kwana 6, minhu, daga shi wannan watan Ramalan din. Mun gane? 6 ga Ramalan, 6 ga Ramalan aka saukar da Taurat. Wa Zabur, an saukar da wannan duwala adabi ne, an saukar da Zabura ta Annabi Dauda ko? Li 12 lailatin, kwana 12 ga shi Ramalan ɗin nan, malar da ta wuce, min Ramalan, 12 ga Ramalan. Muna riƙe wannan ko? A gungunan ko darasi ne wanda ya kamata mutum ya riƙe, ko ba haka ba? Kuma ina ga ba wuya hada cewa ko? Ko ba ku gane ba? Ba da wuya. Sai an saukar da a shi abin nan Ƙur'ani kamar yadda ya magana fi lailatul mubarakatin, dare wanda yake mai albarka. Aka ce littafin Annabi Ibrahim farkon dare, Taurat 6 ga Ramalan, Zabura 12 ga Ramalan, shine malat min Ramalan. Ya ce wal lailatul mubarakatu, to dare mai albarka, ya ce fi lailatul mubarakatin, to shi zai fasara mana ko? Hiya Lailatul Qadr, shine dare mai daraja wanda muke bincike, muke neman dacen shi yanzu ko? Dare mai daraja wanda ake neman dace da shi. Idan ibada da kai a wannan daren an ka dace, to sai an samu shekara 80 da wani abu da uku ko? 83 ba a mai da ita ba, ka mai da ita ba. Saboda kan ka kwanta kai ta bacci a wannan dare ran, to ka kwari kanka. In ka yi sallah raka'a biyu sai a wannan daren ka dace, sai an samu shekara 83 wanda bai yi ba samu ba, sannan ya mai da ita. To shekara 83 ɗin wake cin mata yanzu? Mafi yawa daga 60 sai 70, 60 da wani abu, 70 da wani abu. An gane ko? Ya ka ce iya Lailatul Qadri nuzula, an sauka fiha, a cikinta, min Ummul Kitab, daga uwan littahi. Wa za mu ji menene uwan littahi? Mina sama'i, daga sama, asabi'ati, ta bakwai, saman bakwai, ila sama'i duniya, zuwa ga sama wannan ta duniya, sama wannan ta kusa, ma'anar duniya kenan ta kusa. Wa ma'ana inzalihi min al-lawhil al-mahfuz, ma'anar saukar da shi daga allo abin kiyayewa, ila sama'i duniya, zuwa ga saman duniya, Anna Jibril, mala'ika Jibrilu, amlahu minhu, shi ya shifta Qur'ani daga wancan allo. Shifta, an san me shifta? Shifta, imla'i, imla'i larabci ne, da Hausa ana cewa shifta, ina faɗi kana rubutawa. Mene ake ce mai da turanci ma? Yawwa, ina faɗi kana rubutawa. Shi mala'ika Jibril ya shiftar shi ma mala'iku daga Lauhul Mahfuz. An gane ko? Shine ila sama'i duniya, anna Jibril amlahu minhu ala mala'ikati sama'i, ya masu shifta mala'ikun sama a duniya, saman duniya wannan. An gane ko? Fakatabuhu, su mala'ikun sai suka rubuta shi fi suhufin, cikin wani kuma littahi, cikin wani littahi aka tattalo shi, aka waro shi daga Lauhul Mahfuz, aka sa shi cikin wani littahi. Shi Ƙur'ani ake mana magana fa. Har lokaci ya zo a dinga mala'ika Jibrilu, Allah ya gaya mashi, shi kuma ya gaya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kanat indahum, ta kasance a wurinsu ita wannan littafi, fi mahallin wani wuri, a wani wuri, min tilka sama'i, daga can sama din. To ina ne? Yusamma Baitul Izza, muna jana ce mashi Baitul Izza, wasu ma cewa tsakiyar duniya yake shi ma. Na aka zo aka ajiye shi har lokacin da za a riƙa sauko da shi ɗaya bayan ɗaya. Summa najamathul mala'ikatu almazakuruna, sannan su mala'iku da aka ambata suka yi tanjim ɗin shi. Aka ce najamu, abin da za a aje ɗiba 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 a hankali a hankali a hankali. An gane ko? Eh, ana ɗiba a hankali a hankali a hankali, ko a ce wuni wuni, ko sati sati, ko wata wata, har ya ƙare. Eh, ala Jibril, ga mala'ika Jibrilu, fi 20 sanatan, shekara 20, kamar da ya ce nan. Yanzu biha ala nabi, shi kuma mala'ika Jibril na saukar da ita a hankali a hankali daga Baitul Izza, yana cirowa yana ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bi hasabil waqa'iqi, ya waqa'i'i, gwargwadon abubuwan da suke aukuwa. Waqa'i, an gane ko? In hukunci ya zo yawa, sai a gaya ma Allah, ya gaya ma annabi Muhammadu a daga cikin wannan, shi kuma sai ya gaya ma a hankali a hankali duk abin da zai faru, duk abin da zai faru yana cikin Ƙur'anin nan. A ɗibo a faɗi, daga nan kuma kila sai wata rana, kila sai nan da kwana 2, sai nan da kwana 3, sai nan da wata, sai duk abin da ke aukuwa yana cikin Ƙur'anin nan. Shine waqa'i'i, gwargwadon abubuwan, wal hawadis, da abubuwan suke faruwa hankali a hankali a hankali. An riga dama an ware shi, aka yi dinga saukar da shi a hankali. Inna mu kunna munzirina, lalle mu ne masu gargaɗi, ay makawofi ne, masu tsoratarwa, bihi, da shi alqur'ani. Yace me?
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Fiha, a cikin wannan daren, cikin wannan daren yana nan cikin wannan, ko an wuce ko ba a wuce ba, Allahu alamu. Amma ni daren na je wani dare, sai na ce anya ko daren nan zato na wani dare ya ko kwana 2 ne ko 3 dai garin nan, sai na je shi wani ce ce ta hakan nan. Eh, ni dai sai na ce kai, har ina ji malik ko daren nan ko shi ne, saboda garin ce ko masu illa spikokin nan ranar duk Allah ya hana su. Wallahi ranar Allah ya hana su, sai garin ce. To kuma an ce alama ce ta cewa an kaji gari ya ce, alama ce ta cewa kila daren ne. Eh, na ce da wannan daren. To ko dai menene, cikin wannan goman ƙarshen yake, kuma hikima ce aka ɓoye mana shi don kada ka kwanta kana jira sai ya zo. Yauwa, sallar da ka yi wanda ba daren ba, duka tana nan fa, tana nan. Muna fahimta? Eh, ya ce a cikinta ne lailatul qadri yufraqu, ake rarrabe kullu shay'in, kullu shay, kullu amrin, kowane al'amari Hakim mai hikima, muhkaman min al-arzaq, azzuka jami'i ne na arzuku.
Saboda ka mai fata Allah sa mu ciki, ko ba ku gane ba? A wannan daren ake rarraba arziki, wannan daren ake raban arziki. Mun gane ko? Arzak wal ajal wa gairihima, da ajula jami ne na ajali, iyaka, duk ai budget wa gairihima da dai wasu a wannan daren lailatul qadari allati takunu fi sana, abin zai zama a shekara a wannan daren duk kamar yadda muke jin shugabannin ƙasa na budget, ƙananan hukumomi, gwamnoni, daga nan haɓaɗi ko, to shi ma wannan daren ake yi a wannan shekara. Abin da duk zai samu, abin zai faru a wannan daren ake yi, wannan daren lailatul qadari wanda muke goman ƙarshe da aka tabbatar ciki ake samun shi. Ila misali tilkal lailata, har zuwa kuma baɗi, har zuwa baɗi. Inda mun san daren da ya zo sai mu ce to shikenan an gama yanzu. Arzikin da Allah ka ɗiban maka insha Allahu yana nan zuwa, yana nan zuwa. Mun fahimta ko? Ya ce me?
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Rahmatan.
رحمة من ربك إنه هو السميع العليم.
Allah ce amran ay farqan, rarrabewa, min indina, daga wurinmu, ana rarrabawa ko? Eh, inna mu kunna mursalin, mu ne masu aike. Eh, Allah ce mu ne masu aike. An fahimta ko? Eh, ya ce menene? Haka nan ne a rusulu, mu ne masu aiko manzanni. Ya ce Muhammadan shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aw man qablahu, ko kuma na gabanin shi dai. Rahmatan, aiko manzanni rahama ne, ra'afatan bir rusuli ilaihim, ko ba haka ba? Aiko manzanni zuwa gare su, min rabbika, daga Ubangijinka, innahu huwa samiu, Allah shi mai ji ne, li aqwalihim, ga irin maganganun su, al-alim, masani ne, bil ahwal, ga dukkan halin da ake ciki Allah ya sani. Yace me?
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Rabbi samawati wal ard shine dai ubangijin sammai bakwai da ƙasai bakwai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai bakwai da ƙasai bakwai, duk abin da ke tsakani shine ubangijinsu, shine mai tattalinsu, shine marbu a shine rab. An fahimta ko? Eh, innahu huwa sami'u, a na kuma ba. Eh, an gane wa ma bainahuma. Yace bi jarri rabbi, rabbi samawati, saboda mai ai abin gani min rabbika shine asalin abin ako, sai ya ce bijar rabbi badalin min rabbika, wancan misali ne. Wa qura'a bi rabbi, rabbi kuma rabbu, kana cewa rabbus samawati. Amma in kuntum, in kun kasance, ayyuhal kuffar, ya ku kafare, muqini na masu yaqini ne, bi annahu ta'ala rabbis samawati, cewa shine ubangijin samai wal ardi kasai ko, to fa aiqinu, ku yi yaqini, bi anna Muhammadan rasuluhu, inda kun yi da wancan shine ubangijin samai bakwai kasai bakwai, to kuma ku yi yaqinin cewa lalle annabi Muhammadu manzon Allah ne. Yace me?
لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين.
La ilaha illa huwa, ba abin bauta sai shi, yuhyi, shi ke rayarwa, wa yumiitu, shi ke kashewa. Rabbukum, shine Ubangijinku, wa rabbu abaikum, kuma ubangijin iyayenku, al'awwalina, kakannin kakanni kakanni na farko. Bal a'ahum, su dai fi shakkin, suna cikin shakku, min al daga tashin kiyama. Yala abun suna ta wasannin su, basu ma damu da tunanin duniya tashin kiyama na zuwa ba. Yaste za an bika, suna ta maka izgilanci ya Muhammad. Ya ce me?
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين.
Fartaki, baka saurara, ai in tazir lahum, saurare su, yau mata a sama'u, dama an ce suratul dukhan, eh, ran da sama take zuwa, sama take zuwa bidakhanin, da wani irin hayaki. An yi magana akan wannan hayakin wani iri ne, Aka ce yunwa za a yi har wahalar yunwa ta kama ido, ido ya rihe, ana ganin hayaki. Ba akan ga hayaki ba, a ce har ya ga hayaki. Wani ma a ce an mare shi ya ga hayaki. Yunwa, ka sha yunwa haka ga hayaki. Shi ne ya ce saurara fartaqib, ai intazir lahum yawma ta'ti sama'u biduhan mubin, bayananne, ai qahadun, malai ce fari ne, fari, jadabun fari, jadabul aral, fari na ƙasa. Washtadda bihim ju, yunwa ta yi masa tsanani, ila an yaran nasu, har mutane su ga as-sama, su ga sama kai hata duha, ta zama kamar hayaki. Mun gane? Yunwa za a yi har mutane su gani kamar hayaki, buji, yunwa ce. Malamai sun magana sun ce amma an wuce wurin, wasu na ce a bai zo ba. Muna fahimta ko? Shine kaman kai hatta duhan, kaman siffar hayaki baina sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa. Ya gashan nasa mujim.
يغشى الناس. هذا عذاب أليم.
Ya gashan nasa, shi wannan hayakin yana lulluɓe mutane. Fa yaquluna, sai su ce haza azabun alim, wannan hayaki da aka sanya mana ko kuma wannan yunwa azaba ce mai raɗaɗi. Mu je mu.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
Su ce rabbana kashif, ya Allah ka yaye anna ga barinmu. Mecece za a yaye? Al'azaba, azabar. Inna mu'minun, lalle mu mun imani. Ay musaddiquna nabiyaka, ka cire mana wannan musiba, muna masu gazganta annabinka. Haza min al-ahbar bil ghaib, wannan yana daga cikin labaru na gaibi wanda zaka imani. Wa qad hasala, ya tabbata. Fa kana nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance ya da rabbahu, yana roƙon ubangijin shi. Wa yaqulu, yana cewa Allahumma, ya Allah, a inni, ka taimake ni, alaihim, akan waɗannan kafirai, bi saba'in, da shekaru 7, ka saba'i Yusuf, kamar shekaru 7 na Annabi Yusuf. Ai an yi ko shi ma ya roƙa ko su yi taushi ko su yi biyayya, ka taimakan da shekaru 7 irin na Annabi Yusuf na yunwa. To daga nan kuwa na addu'a dai fa amsaka Allahu al-madar, sai Allah ya kame masu ruwan sama. Amma ka te zan ba a yi a Makka saba sinina, sai da aka samu shekara 7 din ana cikin wahala, shekara 7 ba ruwa. Yanzu mun aka samu shekara 1, kuke tsammani? Allah kyauta, a samu shekara 1 ba ruwa, shekara 1, eh? Za a shiga cikin masiba ba ko karama ba, ba karama ba, komi sai kashi ya rushe. Wallahi Ubangiji Allah tsare mu. Ya ce menene? Fa amsaka Allahu al-madara ko amma kata saba sinin wa saba quraishan jahadun, quraishawa sai wahala ta same su, ishtadda bihim, ta masu tsanani. Ana nan fa ja Abu Sufyan, Abu Sufyan nan dai ko da wahala ta wahala sai ya zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen manzo Allah. Fa qala, ce ya Muhammadu, ji ita ka zo ta amuru bi silatir rahmi, kana umarnin a sadar da zumunci, in ji Sufyan. Wa inna qaumaka, kuma lalle mutanenka qad halaku, sun halaka, sun halaka. Kai ka roƙa a zo a yi horin nan, ko ba haka nan ba ne? Kuma ka ce a sadar da zumunci. Idan wahala ta yi wahala, zumunci bai saduwa. Halin yanzu kun gashi an cike, in bacin wayan nan ma ya za a kare, zumunci ya yanke kawai kwata-kwata, mafi yawa sai abin da ba za a rasa ba. Sai ce fada'ullaha ta'ala, ka roki Allah maɗaukin sarki an ya kashe fa minhum, ya yayi masu. Kaga bai ce da shi ba, ya cire kai. An gane ko? Eh, sai kuwa Annabi Muhammadu fada lahum, ya masu addu'a, aka ce lahum, kyakkyawar addu'a kenan. An gane ko? Bil madari, ya ce Allah ka saukar da ruwa. Fa nazala, ruwa ko ya sauka, wastamarra alaihim, ya ci gaba ruwan saba ayami, har kwana 7 ana ruwa, kwana 7 ana ruwa, eh, kwana 7. Shine ke ce hatta menene tallarru, har suka cutu, haka za mu fasara, Min kasarati, saboda yawan ruwan, saboda kila gine-gine sun haɗe da dai sauran abubuwa, ba a zuwa neman abinci kwana 7 ana ruwa. To yasa aka samu hita neman abinci? Har suka cutu. Eh, wani na au ne aka tashi ana ruwa, kuma yana fama da au bai tashi da ko ɗari ba. Eh, ya ɓatare, ya ɓatare, ya ce ina lahiya. Eh, an gane ko? To shikenan, a faja'ahu Abu Sufyan dai, sai Abu Sufyan dai sai ya zo manzon Allah. Allah har yau wanda laba minhu, sai ne ma daga gare shi an yada u yayi addu'a bi rab'i, a ɗauke ruwan. Ka san akwai mutane kowane gari zaka samu mutane wanda su ba su iya daurewa, da sun ga abin da ba su gane ba za su je wajen wanda suke ganin zai maganin abin. Ko wani akwai wannan yanzu su kai ma magaji ƙara su yi mai da dai sauransu, da abin sai gani kuma ba laifi irin wannan abin da ya gani ka je kana tsegumi ko ba haka ba, gara ka je wajen da kake tsammanin za a yi maganin abin, kaga shine ya dawo ba wani ba. Ya doki te kai ka ce a ɗauke ka ce a ɗauke ruwan nan wa. An gane ko? Eh, fada Annabi Muhammad ya yi addu'a, farta ba aka ɗauke ruwa kuma aka kuma ɗauke ruwa. Addu'a wallahi mai ta addu'a, amma wa a nemi sharuɗoɗin addu'a ba haka nan kawai ba da baki kana cin haram kana rishin gaskiya kana komi kuma addu'a. To addu'an nan karɓar tana da wuya fa, an haɗi musamman mai cin haram. In kana cin haram addu'a ka ba ta karɓuwa. An gane ko? To shine qala Allah ta'ala, sai Allah ke cewa mu je mu.
أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين.
Allah ce anna lahum zikira, ina ambatan Allah yake gare su inda wuqu'il azaba, sai da azaba ta auku, ina za su samu wani wa'azuwa. Ashe ka kenan ba za ka bari ana yi addu'a kamin bala'i, addu'a bayan bala'i, duka ana yi. Ta amma sabo ne kuka aka sauka muku da ita bala'i din ko? To ta ina suke da wani ambato yayin aukuwa azaba? Ai la yanfa'uhum al-imanu indahu, abin da ake so a ga maka nan, ashe imani lokacin aukuwa azaba bai da wani amfani sai da azaba ta auku. Wa qad ja'ahum rasulun mubin, ai manzo mai bayani ya zo masu, ya gaggaya masu, sun ƙi ji. An gane ko? Sai sun ga azaba ne za su su imani. Bayyana risala mai bayyana manzancin shi. Mu je mu.
ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Eh, ya gaya masu sun matawallau anhu, suka juya baya suka bashi. Me suka ce wa qalu? Suka ce mu'allamun bi fatahil lami, mu'allamun ko ay ya almuhu gairuhu, wannan ɗalibi ne wa annabi Muhammadu, wani ke sanar da shi wannan Qur'ani. Mu'allamun wanda ake karantarwa. Mun gane ko? Eh, wani ke karantar da shi alquran, wani ke karantar da shi alqur'ani. Wa huwa al-maf'ulu min alima ne ala wazni qadima. Majnun suka ce kuma wai mahaukaci ne. To yanzu nan ɗalibi mahaukaci zai iya ɗaukan karatu ko kuwa? Ɗalibi ne wanda ake karantar da wai duk fasaha Qur'ani sun ce karantar da shi aka ko mahaukaci ne. Har su ne mahaukata. Ko eh mahaukaci zai iya ɗaukan karatu? An gane ko? Eh. Fafi kalamihim, game da maganar su tanaqul, akwai tanaquli. Magana baya ta warware wadda ka fara gabatarwa ko? Ko ka ce mahaukaci ne, ya kuma ku ce na ɗaukan ilimi? Kaga maganar tasu an samu tanaqul. Is domin anna man yaqbalu ta'lima, wanda duk ke karɓan karantarwa ilimi ko la yakunu majnunun, bai zama mahaukaci. Wanda duk ake karantar da shi yana riƙewa ko, to ba zai zama mahaukaci ba. Magana tasu ta zama magana banza, bai zama mahaukaci. An gane ko? La'anna qabulut ta'lim, domin karɓar karantarwa la yasluhu, bai kyautatuwa ma'al junun, tare da hauka. Ko ba gane ba? Mu ya zai ce mahaukaci Yanzu saboda Allah, ka zo ka samu wani mahaukaci ka ce yanzu ko wannan ce ka ce wannan matar garin nan ka ce zo in karantar da ke. Ke ba yana huɗu sunanta ba, bare manyan mahaukata. Sai ka ce zo in karantar da ke, ‘yan mata zo shirme za ka gani, shirme za ta yi maka in Allah da. Saboda haka a ce mahaukaci kuma na ɗaukan ilimi, magana taku ba gaskiya ba ce, ta warware, kun warware ta. Inna
إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون.
Allah ce inna mu dai kashiful azabi, masu yaye wannan azaba ce, ai alju a yunwa min an kun gabarin ku zamana na kalila, ɗan zamani kaɗan za mu yaye, za mu cire muku. Fakun shifa anhum, aka yaye masu, shine aka ce innakum a'idun, ai mun san za ku dawo, za ku komo ɓannaku, in aka yaye za ku dawo. Kuma haka nan a'iduna ila kufarikum, zuwa ga kafircinku, fa'adu ilai, su ko koma ka adatul kuffar, kamar da al'adar kafirai, idza nazala alaihim azabun, idan azaba ta sauka musu, summa uzil, aka gusar da ita anhum gabarin su, bid'a nabihim, da addu'a annabin su, ya'uduna ilai, sai su dawo. Ko ba gane ba? Sun ce annabi ya roƙa masu, an roƙa an yaye, sun koma yanzu lahiya lau, sai kuma a dawo, sai a dawo. Kafiri kenan. In dai kafiri ne to bari bai kafiri inda ka gashi duk inda kake so. Shi yasa aka ce a yaƙe su in ba su ce a zauna lahiya, in ba su yadda an zauna lahiya ba. Ka'idar kafiri a kira shi zuwa ga musulunci, in ya ce ba zai shiga ba dole, la ikraha bid-din, ko ba haka nan ba ne? To yanzu na abin da za a yi, za ka zo ka ba mu haraji mu zauna da kai lahiya ko mu zauna da ku lahiya. In sun ki to a yaƙe su, duk ba za su zauna, ba za su bari ku zauna lahiya ba. Ko da yaushe halin kafiri kenan, ba su bari ku zauna lahiya. Amma yanzu aka yaƙe su ko kuma aka sa musu haraji, aka sa sharuɗa, ba za mu cuce ku ba mu musulmai, kar ku cuce mu, a zauna lahiya. Shikenan, ba abin da yake zaman lahiya daɗi, zaman lahiya wannan. An ba zaman lahiya magana ta lalace. Kullum ana cikin ɗarɗar, ana cikin fargaba, kullum ya za a yi. Amma da an samu zaman lahiya to za ka ga alhamdulillah. Da kullum muna faɗi yadda ake da ɗan shekaru can da suka wuce, ana zaune lahiya ne gunin daɗi. Ka yi tahiya kai kaɗai, ba ka tsoron kowa sai dai ko dabbar daji, ko ba haka nan ba? Kuma na san a har yau yana tunanin ce zuwa nan ta tashi wani gari ana ce mishi Fititi, shi na sani, shi zan ba da labari yammacin nan daga cikin masu san shi dai ko. Idan kuka je da daddare duk an tashi, an kunkunna hitallu wannan a ci balbal irin nasu a tebiri, mai abarba, mai kwakwa, menene kashi-kashi. Ko wani abin mamaki, sai kawai sai ka zo ka ɗauki wadda kake so, sai ka aje kuɗin nan. Ko ba gane ba? Sai ka aje kuɗin nan. Wallahi wallahi wannan magana haka take. Kila wani ko daga sai ka aje kuɗin nan. Yanzu ina gabata yiwa wane mutum nan za ka ajiye kuɗin, su masu zuwa sun san kashin nan ko nawa nawa ne. Wallahi ba magaji, wannan magana haka take. In taɓa maki na ce to waya za a aka ce ai nan ba mai taɓa su kuɗin nan. Wallahi malam ya tuna yiwa a hankali a hankali abu sai lalacewa ke lalacewa ne kai yanzu kai wannan sam har yanzu na san yanzu wani ta wuce. To a zauna lahiya yana da daɗi sumul, duk inda za ka hankali kwance, tsakaninku ba cuta ba cutarwa, sai ka ga an samu ci gaba sosai, sai a samu ci gaba. Amma fashi, ƙwace, cin riba, wace tsiya ce, duk ya ta kwaikwaya mutane. Ya ce mai ina muke? Ina kashi fal azab ay alju amin ankum ko zamanan ko na kuma ba da yawa ya haka nan ne qalilan fa kushifa anhu innakum a'idun ila kubarikum fa'adu ilayhi, suka dawo ka adatul kuffar idza nazala alaihim al'azab, In an sauka musu da azaba ko summa uzila anhu, aka gusar da ita, biɗa nabihim, da addu'a annabin su, ya'uduna ilaihi hatta yuhlaku, ha halaka da su. Faqala, shine yake cewa me?
يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
Yawma nabadashil badashatal kubra, ka dai ƙyale ran da muke damƙa, damƙa babba, muke kamu, in ji Allah, kamu babba. An gane ko? Eh, ai yawma ta'ati na'ati kenan ko, bi ashadda azaba, ran da muke zuwa da mafi tsananin azaba. To inna muha mun taki mun ranar mu masu kamu ne, masu ramuwa ne minhum. Wal badashi, mai badashi, huwa al akazu bi quwwatin, ka damƙa da ƙarfi, kama da ƙarfi shine badashi. In ko Allah ya damƙe ka ko za ka yi kucewa? Ko wani ƙato ya damƙe ka nan, ko wani ƙato ya damƙe ka, kai wane kai? Wani ma an ba sa sai ya haɗa hannunka biyu ya damƙe, kuma wallahi ba ka yi kucewa. To ran da Allah ya damƙa, baɗa shi damƙa kuma ta Allah babba, to ran da masu ramuwa ne minhu. Wal baɗa shi ya ce huwa al akazu bi quwwatin wa qad akazahum ta'ala, Allah ko ya damƙe su bi badarin, can wurin yaƙin Badar, yaƙin Badar Allah ya damƙe su. Inda ma qutil kenan aka saru dugatihim, aka kashe mafi yawan masu ɗagawarsu, aka kashe su mafi yawa. Mun gane ko? Sun mazakara ta'ala, sannan Allah ya ambaci mawaka li'umamin salifa, abin da ya faru ko ya auku ga al'ummomin da suka wuce. Ya ambaci misalan, wani misali li yuqil masaibi, shi ma na aukuwan masibu bi sababil isyan, shi ma aka gaya mutane. Wani ana karantar da mu ne kan mu ji mai ta kallon can baya, ko ba haka nan ba ne? Tana mana ake ga abin da waɗancan suka yi, ga abin da ya same su. To kama ɗauka abin ya wuce kenan. A'a, mu ma nan idan ba mu bi Allah ba sai Allah sauka mana da musibu, kamar yadda ake ta karantar da mu yanzu muna ji wasu na gaddama. Musibin da ake samu ta hanyar miyagun aikin mu ne, ko ba haka nan ba ne? Eh, ta hanyar miyagun aikin mu ne. To shine Allah ke cewa walaqad
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Allah ce walaqad haqiqan fatanna, mun jarabci, ay balona, mun jarabci, mun jarabta qablahum, gabanin waɗannan mutanen na Annabi Muhammadu, kawan Fir'auna. Mun jarabci mutanen Fir'auna, an bayyanta kan ma'ahu, tare da shi. Wa ja'ahum rasulun, wani manzo ya zo musu, huwa Musa, shine Annabi Musa alayhi salam, karim, mai karama, alallahi, ga Allah ta'ala madaukin sarki. Yace me?
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Yace an addu, ai bi an addu, ku bayar, ilayya, zuwa gare ni, ma ada'ukum, ku ba da abin da nake kiran ku, ilayya, zuwa gare shi, min imani, daga imani. Kawai shi nake so, ba kuɗi ba. Ai azaharu imanakum, ku bayyana da imaninku da mai bida'ati, da yin da'a. Don ka ce kai imani bai kama Allah biyayya ba, aikin banza. Ba kai manzo biyayya ba, ka ce ka yi imani, aikin kawai ne. Kana son annabi kuma amma baka yi aikin da ya ce ba, aikin kawai ne. Muna fahimta ko? Eh, aikin kawai ne. Shine ke cewa bida'ati ya ibadallah, ya bayan Allah, inni lakum, ni a gare ku, rasulun amin, manzo ne amintacce, alama ursiltu bihi, akan abin da aka aiko ni da shi, amintacce ne, ban riƙe komi, ban ƙara komi. Yace me?
وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Eh, wa Allah ta'alu alayya alallah ko, kada ku yi tajabbar, zalunci akan Allah, bi tarki da'atihi, shine zaluncin barin yi mashi da'a. Inni, ya ce ni atikum bisuldanin, na ana magana Annabi Musa ne ko, na zo muku da wata hujja, burhanun mubinin, bayananniya, bayinin, ala risalati, akan manzanci na, ba haka nan kawai nake da ka ba. An gane ko? Eh, fatawa adu, sai suka yi mashi alkawari. An gane ko? Eh, menene?
Lirajami, rajami ko? Bi rajami, lirajamin, suka ce za su jehe shi. Za su jehe shi. Ya ce me? Faƙala. Mu je mu.
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
Ya ce wa inni ne ustu rabbi, ina neman tsari da Ubangiji na wa rabbikum kuma Ubangijinku, an tarjimu ni, kada ku jehe ni, bil hijarati, da duwatsu. Mu je mu.
وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
Ya ce wa in lam tu'minu li, in ba ku imani da ni ba ko ai tasadduqu ni, to fa atazaluni, ku nesa da ni mana, ya za ku sai kuma za ku jehe ni? In ba ku yarda da abin da zo muku da shi, to ko me kuma abin jehe ni? Ko ba haka ba? Eh, ku nesa da ni. Ai fatar ku azaya, ku rabi da cuta mani. Falam ya tarku, ba su ko dai bashi ba, ba su bashi ba. Mu je mu.
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
To da kai ga abin da gaske ne, fada rabbahu, sai ya roki ubangijin shi, an ma'ana bi anna ha'ula'i, waɗannan mutanen qaumun mujrimuna, mutane masu laifi, ay mushrikuna, mushrikai ne. Faqala ta'ala, sai Allah ce:
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Allah ce fa asari, aikata yi bi kada'il hamzati ko wa qara bi waslaha. Fa asari kai kada'u kenan, in ka ce fasari kai wasalu, an gane ko? Eh, shi ne ce fa asari ay bi kada'il hamzati wa qara bi wasliha, ka tahi bi ibadi, aka ce asara tahiyar darci, ka tahi da bayina bani Isra'ila ko lailan, ka yi tahiyar dare, innakum muttaba'un, ku abin biyo za a biyo ku, in ji Allah ke gama Annabi Musa. Eh, mutanen nan sun zama azzalumai, sun Allah ce ka yi tahiyar dare da bayina, amma fa za a biyo ku lailan da daddare, innakum muttabi'un, ayat taba'ukum fir'aun wa qaumuhu, fir'aun da mutanen shi za su biyo ku. Allah ya sa Annabi Musa hanya, ai ku ba za a bata ba insha Allah, ko ba haka ba? Eh, ba za a bata ba. Yace me?
واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Watarkil bahar, ka bar kogi, za ka data idan ka ai in ba a manci ba, ta wani aka ce ya bugi ruwan da sanda shi ko yawa, da ya buga kawai sai ruwa ya dare kamar bangon dutse, ruwa ƙasa kuma ga rahawan kamar turbaya, sai kuma hanya 12. Mutane ne dandazo fa. Yawa, Fir'auna da mutanen shi, Annabi Musa da mutanen shi, ya zo ya buga kogi ya dare. Shi ne ke magana ka bar bangon hakan kogin za ka da ta anta wa ashabaka ko rahawan, ma'ana sakitan mun farjan. Ina ba ta an fahimci wannan. Yanzu ka zo kamar ka zo nan abin ga, eh, ka zo nan dam wannan, eh, ka sa sanda ka bugi ruwan sai ya ɓare ya yi bango. Mun gane ko? Hanya ga hanya, ga bango nan, ga bango nan. Su can ma cewa aka 12, aka 12. An bayyanta ko? To in ka haye ka bashi, kar ka nemi cewan ya ɗinki, ba shi haka nan. Eh, kar ka nemi cewan ya ɗinki. Rahawan, an gane ko? Sakitan munfarjan, eh, sakinan haka nan ne, yana nace. Ai kaga da zuwa su me za su yi? Ba sai jin daɗi ba. Fir'auna da mutanen shi me za su yi? Da hanya ta samu su. Ai kaga kissar Annabi Musa da Fir'auna, ai da ya ka samu kissar da aka yawan ambatanta wuri daban-daban kamar ita, wuri-wuri daban-daban. An fahimta ko? Eh, hatta da kulhul qibdu, har kibdawa su shigo. Kibdawa, Fir'auna da mutane su ne kibdawa, kabilar kibdawa ne. Eh, ashe kaga tarko aka yi mashi. Innahum jundun, su dai runduna ce mugara na abin nutsawa. An fahimta? Eh, Fadama nu suka natsu, ba sun zo ba sun ga hanya ga ta nan lahiya lau, ba sai shiga ba. Ba gudu aka nutsar da su, kama uhbira, kama ahbara ta'ala bi zalika. Allah shi ba da labarin wannan. Yace me? Kam
كم تركوا من جنات وعيون.
Allah ce kam taraku, da yawa suka bari ko min jannatin, gonaki, basatin, wa'uyun da idanun ruwa. Shikenan za a tashi ƙasar gaba ɗaya, gaba ɗaya an ruguje ta. Sun tahi da suka tahi kaman ba sun tahi kenan. Ba can yana cewa wai wannan rahukan da idanun ruwa da gonaki na nawa ne ne? Suka ce naka ne ranka daɗe. To an wuce yanzu an basu, an wuce an basu. Shine Allah ke huɗu nan, da yawa suka bar gonaki da idanun ruwa, wannan duk jin daɗin yanzu an hallaka da su. Su ba ma hayewa suka yi ba a ce su je can suka a wani wuri. Fir'aun da mutanen shi hallaka da su aka yi gaba ɗaya, suka bar gonakinsu da idanun ruwa, lambunan nan nasu ta jari tana gudana. Wazru'in, mu je.
وزروع ومقام كريم.
Wazru'in, suka bar shuke-shuke. Wuya ba daɗi, ko ba haka ba malam? Wuya ba daɗi. Ka shirya lambunka, ka shirya gidanka, ka shirya, eh, kana ji kana gani ka gudu ka bar shi. Kuma gudun nan da kai can halaka za ka, ba za ka je can Allah bai baka ka je ka samu wani masauki bari a ce ka dasa. Halaka ka yi, Allah kyauta. To kun ga mutum kullum ya zama mai tunani. Yanzu idan aka ce ga wahalar nan, ai da wuya ka ce za ka ɗan taya ƙila ina ta yiwa ka ce to ni ba zan wuce in ba gidana ba gaskiya, sai dai a wanda za a yi. Mafi yawa yana yiwa haka. Halaka ga ta nan, wallahi sai ka bar gidan ba shiri, ka bar 'ya'yanka, ka bar dukiyarka, ko ba muna gani ba, ka wuce ka bar gidan ka shirya abin, kana ji kana gani, saboda gudun mutuwa, wahala. Ko to su sun wuce sun bar su. Wazro in wa maqamin karim, da maqami matsayi, majalisar hasanin, majalisa an shirya kujeri, an shirya menene abin kallo a ɗakuna, an wuce an bar su, ana ji ana gani. Inda ne a ce to in dai da ran ai a nemi wani. To su can halaka halaka sun bar gidajen suka je suka halaka. Da lokaci to mu je.
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Wa na'amatin, da ni'imomi, mutu'atin jin daɗi, kanu fiha, da suka kasance a cikinta, fakihina suna masu ni'imta, ai na'imina suna masu ni'imta. Sun wuce sun bar shikenan, ga wuya can za a ci ran tashin kiyama. Kazalika.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Kazalika, Allah ce haka nan, abar mubtada'un ai al'amru, haka al'amarin yake. Wa awra sanaha, muka gadar da ita gonakin nasu da muƙami din, muka gadar da sa, ai amwaluhum, dukiyansu, qauman, wasu mutane, akirina na daban. Shin Annabi Musa ne suka dawo kamar da malamai ke cewa suka gaje wannan nima, wannan gonaki da sauran gidaje, ko wasu aka kawo? Haka malamai suka yi magana. Annabi Musa ne suka dawo ko wasu ne aka zo aka gadan musu da wannan gayar jinsin wanda ba jinsin su ba? Kila an ce hum banu Isra'ila, su ne dai raja'u sun dawo ila Misra, suka dawo Misra ba da qatal Fir'auna, bayan an kashe Fir'auna. Wakila kuma an ce gairuhun, wasun su ne aka gada musu da wannan gari na Fir'auna. Ala anna bani Isra'ila, akan cewa su bani Isra'ila safaru ila Sham, daga nan Sham suka nuha. Muna ganewa, sun wuce Sham, ba wai wayewa suka yi ba, aka kawo suka gaje wurin suka sha gara. Ko wannan lagwadon, wannan gine-ginen da gonakin da lambuna da komi aka kawo su kawai suka mai. An gane ko? Ba da zalika. To kaga ma ne ce wallahu a'lam. Sai mu kai wannan, mu kai wannan, daga nan sai mu kwana, mu je mu fama bakat.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
To ba sun halaka ba, Fir'auna da mutanen shi ai duk sun halaka ko sun bar gidaje, shi kenan su ba labari, ba barin su aka yi suka haye ba, bare su ƙara kafa wani gari. Eh, sun halaka gaba ɗayan su da wannan gonakin da shi Fir'auna ke cewa ashe wannan ba gonakin ba ƙarƙashin na suke ba, wannan ruwayen ba ƙarƙashin na suke ba, duk an wuce an basu, duk an wuce an basu.
Allah ce fa ma bakat alaihimus sama'u wal ard, sama da ƙasa ba ta yi kuka ba. Sama tana kuka ne? Ƙasa wa? Wata kinaya ce abin lura. An halakar da kafirai ba damuwa, ba mai damuwa, sama da ƙasa ba ta yi kuka ba. Mun gane ko? Shi ma da ce mujazun ja'is ne, ɓangaren balaga ne. Ja'iz ne a ce sama ta yi kuka ko ƙasa ta yi kuka, ko a ce sama ba ta yi kuka ba ko ƙasa ba ta yi kuka ba, ja'iz ne. Magana ce mai mahimmanci. An gane ko? Shi ne ce mujazun an adamul ikitirasi. Ashe mujazi ne, me yake nihi da wannan? Ba a kula ba, ba a damu ba. Ikitiras ja'iz ne wannan, ashe wata kinaya ce mai nuna ba damuwa don kafirai sun halaka sai me? Ja'iz ne ka ce sama da ƙasa ba ta kuka ba saboda halakan Fir'auna da mutanen shi, ba damuwa. Shi ne yake magana. An gane ko? An adamil ikitirasi bi halakihim, rashin damuwa da halakansu, wali daɗi bi wujudihim, da kuma tattali ko kuma kirgawa da samuwansu, ba komai su wuce. Ka kaulihin, kamar maganar Larabawa sukan ce bakat alaihi sama'u, sama ta yi kuka a kan shi, in ji Larabawa. An gane ko? Waka safa, ta yi kusufi, limuhulikihim, don ko limuhulikihim, saboda halaka su. Mai ce ta yi kusufi? To a shamsu, rana. Kawai kinaya ce za su yi, kinaya ce. Rana ta yi kusufi saboda halakan wani suka ambata, ba haka abin yake ba, kinaya ce. An gane ko? Bihi lafil mu'minin, sabanin muminai, su ma'ana kafirai aka halakar da su ba damuwa, sama da ƙasa bata damu ba, rana ba za ta yi kusufi ba, ba za ta girgiza ba. Kun ga lokacin da aka Ibrahim ɗan na yawa ya rasu, ba me suke cewa? Ba ranar rana ta yi kusufi ba? Suka ce a sai rana ta san ɗan manyan mutane. Aka ce a ba haka nan ba ne. Rana ta yi kusufi ta san ɗan manyan mutane, aka ce ba haka nan ba ne. An gane ko? To su muminai ya buki alaihim, haka nan ne ko? Eh, sama da ƙasa suna yin kuka a kan su bi mautayin. In mumini ya mutu, sama da ƙasa tana yin kuka. Ina ne take yin kuka? Ashe ba sama da ƙasa ba, musallahu, wurin sallar su, ba sama da ƙasa ba. Idan mumini ya mutu, ina ba ta gane, inda yake sallah yana yin kuka. Mun fahimta ko? Min al-arla, nan ƙasa inda yake sallah, wa mas'id amalihim, da inda ake hau da ayyukansu, aikinsu, min sama'i, daga sama tana yin kuka. Mumini idan ya mutu, aikin shi ba sama yake yi ba? To da ya mutu, nan inda yake ajiye aikin shi sama din, to sai ta yi kuka. Tabba haka ne, na sai nuna wannan, sai ta yi kuka. Sai ta yi kuka. A ina ne muke? Minas sama'i, kamar waya, kamar da aka rawaito fil ahbar, a cikin wasu hadisai. Wa ma kanu munzirina, haka ne ko? Eh, ay mu'akkirin, ba su kasance wanda ake ma jinkiri ba. Ay mu'akkirina taubata, kuma an riga an wuce wurin, ba a masa jinkiri na tuba. Eh, nan za a kwana ko? Allah ba mu dacewa. Allah ba mu dacewa. Mai tambaya ko ari? Insha Allah. Shikenan ko? To sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad. To.